شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 18 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan tara, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulub, littafin da yake jero mana ayyukan da suke lalata zuciya. Sannan muna cikin mufsidi na bakwai, shine alkibur, girman kai. Yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata zuciya. Yau za mu tashi wani darasi da malamin ya kulla mana, shine atharul kibri ala suluki, sakamako kenan. Duk daga ji an athar, sakamako, tasiri da girman kai yake haifarwa ga ainihin wato rayuwa ta mutum, suluk, ɗabi'o'insa, yanayin rayuwarsa, sulukinsa, yadda yake gudanar da rayuwa. To in dai mutum yana da girman kai, to girman kan nan zai rinka haifar da wasu abubuwa a rayuwarsa. Shine yanzu abin da zai gaya mana, zai kawo mana irin abubuwan da girman kai yake haifarwa ainihin mai girman kan fa. Amma ga su wajen guda 19 zai kawo mana. Malam ya ce lilkibri atharun sayyi'atun. Kaji ko? Girman kai yana da tasiri munana kuma ala sulukil mustakbiri, a bisa rayuwa ko yanayi ne mai girman kai din. Min hadhihi al-athari, daga cikin waɗannan siffofi ko waɗannan tasiri da yake bayarwa, na farko al-istikbaru anil imani, yana sa girman kai gabarin karɓar imani. Wa billahi, da Allah, yana haifar da mutum yayi girman kai, ya ƙi karɓar imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ka sa ya zama mana kafara. Nabi ya ce duk abin da zai bata mare kafara ne ga zunubanka. Eh, Allah ka sa. Allah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Bismillah.
Ƙasa ne, ƙasa za ta.
To can ne bai haɗu ba. Bai jona ba kenan. To, girman kai, al-istikbaru anil imani billahi wa ibadatihi wa da'atihi. Duk mai girman kai yana ƙin karɓar imani da Allah, sannan yana hana shi bautar Allah da biyayya ga Allah. Tasirinsa kenan. Inda mutum yana da girman kai, to zai ba shi wani tasiri, zai ba shi wani sakamako, zaka ga ya ƙi imani da Allah. Kaga mallam, girman kai mummunan abu ne. Ya ƙi biyayya ga Allah, ya rinka ganin shi ya fi ƙarfin ya biyayya ga Allah, ya fi ƙarfin ya bautawa Allah. To irin tasirin da girman kai yake haifarwa kenan ga mai girman kai. Allah ya kare mu. Malam ya ce ga hujja. Qala Allah ta'ala, hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, lan yastankifa al-masihu, kaji ba, an yakuna abdan lillah. Al-masihu, annabi Isa, bai taɓa ƙyanƙyamin ya bauta wa Allah ba, bai taɓa jin shi yana ya fi ƙarfin ya bauta wa Allah ba.
Walal mala'ikatul muqarrabuna, haka na mala'iku makusanta ga Allah ba su taɓa jin sun fi ƙarfin su bautawa Allah ba. Wa man yastankif an ibadatihi, wanda yake ganin ya fi ƙarfin ya bautawa Allah, wa yastakbir, kaga mahallin karatun kenan, ka gani yana girman kai, girman kansa, yana ganin ainihin ya fi ƙarfin ya bautawa Allah, shine wa yastakbir, ya fi ƙarfin ya bautawa Allah. Fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, to Allah zai tashe su gaba ɗaya zuwa gare shi. Fa ammal ladzina amanu, kaga wanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai ba su ladan su cikakke, wa yaziduhum min fadlihi, sannan ya ƙara masa daga falalarsa, ya ba su dama su gan shi. An ce yana daga falalar Allah a gidan aljanna, bayan ka shiga aljanna ka ga Allah, wannan ƙari ne daga ni'imomin Allah. Wa amma allazina stankafu, wanda suke ganin sun fi ƙarfin su bautawa Allah, wastakbaru, kuma suka yi girman kai, fa yu'azibuhum azaban aliman, Allah zai musu azaba, azaba mai radadi, wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasiran, ba za su samu mai jibintar lamarin su ba bayan Allah, ba za su samu mai taimakon su ba min dunillahi in ba Allah ba, a ranar alkiyama, tun daga duniya da lahira ma. To ka gani, wannan aya tana nuna mana duk mai girman kai, to girman kan nan yana sabbaba mar ya ƙi bautawa Allah. An gane, yana sabbaba mar ya ƙi biyayya ga Allah. Sabanin wanda suka yi imani da Allah, wanda ba su da girman kai, ga nan daga Annabi Isa da Allah ya ba mu labarinsa, da waɗanda suka yi imani da Allah, an gane, za ka same su masu biyayya ga Allah ne, ga kuma sakamakon wanda ya bi Allah. Wanda ya girman kai yake ganin ya fi ƙarfin ya bautawa Allah, ya fi ƙarfin ya biyayya ga Allah, to ga sakamakonsa azaba mai raɗaɗi, Allah ya tsare mu. A wata ayar Allah yana cewa innal ladzina kazzabu bi ayatina, kaga waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru, kaga mahallin karatun, suka girman kai, anaha, daga ayoyinmu, ba za su yi biyayya gare su ba. La tufattahu lahum abwabus sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalija aljamal fi sammil khiyati, har sai raƙumi ya shiga ta kafa allura. Kaga har abada kenan ba su shiga aljanna ba. Wani karin magana ne wannan, wani magana ne. In har aka ce har sai raƙumi ya yi ƙaho, ko a ce har sai jaki ya yi ƙaho da Bahaushe yake faɗi, an san dai ba a taɓa ganin jaki ya yi ƙaho ba, abin nan kenan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Kafirai kenan ba su shiga aljanna ba har abada, a ce har sai raƙumi ya shiga ta kafa allura. Wa kazalika najzil mujrimina, Allah ya ce haka muke sakawa masu ɓanna, masu sabo. Lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗu a gidan jahannama. Wa min fawqihim ghawashin, a saman su kuma akwai rufi, akwai ainihin wato rufi da aka yi wanda ba za su taɓa fita daga cikin ta ba. Wa kazalika najzi zalimina, haka muke sakawa azzalimai. Nan zalunci na kafirci ake nufi, ba zalunci irin na wanda kake zalunta dan uwa da dan uwa ba, an gane, saboda Allah ya ambaci kafirci da zalunci. Inna shirka la zulmun azimun, shirka zalunci ne. Saboda haka nan azzaliman da ake nufi a nan kafirai kenan, zalunci na kafirci. Duk da cewa duk sabo ma an kai za a ce zalimi ne. Yasa yanzu ka ce da mutum wani azzalimi ne, to zai iya yi wa zalunci na saban Allah da yi, zalunci na cutar kansa da yake saban Allah, zalunci na cutar al'umma, yana ɗaukar ma'anar zalunci. Sa ka ce dan ka ce da mutum azzalimi, zai iya wa kowa ma azzalimi ne, an gane ko, kamar yadda wani din yake faɗi, eh, domin duk mutumin da ya saba Allah ya zalunci kansa, shi kansa za a ce ma azzalimi. Eh, zai iya daidai ya ɗau wannan ma'anar. Na fata an gane, zalunci na saban Allah, zalunci ne ya zalunci wani, an gane ko, eh, zalunci ne ya shirka, duk zalunci ne. Allah ka tsare mu da zalunci. To kaga a nan wajen me ya haifar? Ai ma'ana karatun da malam yake haifa, yake kara mu karanta, yake koya mana, yake kawo mana, girman kai yana ba da wata mummunan sakamako. Me yake bayarwa na sakamako? Yakan hana mutum ya imani da Allah, yakan hana mutum ya yi wa Allah biyayya, yakan hana mutum ya bauta wa Allah. Gashi Allah ya ba mu labari kafirai, kafircin, an gane, girman kai ne ya haifar musu suka ƙi biyayya ga Allah, an gane, suka zama azzalumai. Allah ya tsare mu. Na biyu, tasayirul haddi lin nasi, girman kai yana haifar da mutum ya rinka fuffusga kai, ya rinka wani kakkau da fuska, yana fuffusga kai ga mutane.
Wa mashiyatul khuyala'i, yakan haifar da tafiya irin ta masu girman kai, irin ta masu takama. Girman kai yana haifar da wannan. Mai girman kai, an gane, za a ga yana wani fuffuskar da kai, shine ɗauke kai. In ya ga mutane kawai ya wani ɗauke kai, an gane ko? Ko kuma gan yana tafiya, yana tafiya ta isa, tafiya ta masu ainihin jiji da kai. Allah ya tsare mu. Min wasaya Luqman al-Hakimi, yana daga wasiyoyi na Luqman al-Hakimi li ibnihi, da yawa ɗansa, ya ce wala tusair haddaka lin-nasi, kakka rinka kauda kanka, kauda fuskarka ga mutane. Wala tamshi fil ardi marahan, kakka rinka tafiya a doron ƙasa kana mai girman kai, kana mai takama. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin, Allah baya son duk wani mai takama, duk wani mai alfahari, Allah baya son sa. Kaga mummunan zunubi ne kenan. An gane, jiji da kai, takama kana tafiya, an gane, mummunan ɗabi'a ce, Allah baya son masu wannan ɗabi'ar. Wa tas'irul haddi lin-nasi, abin da ake nufi da tas'irul haddi ga mutane, huwa imalatul wajhi anhum, shine kauda fuska daga mutanen, ala sabilil istikbari, amma ta hanyar girman kai. An gane ko? Idan kawai shi yawa kai ba da niyyar girman kai ba, an gane, kawai dan kayi haka ka ɗauke kanka za ka shige, ba da niyyar kana nuna ba su isa ba ne, kana nuna kai ne isasshe, kai ne ainihin wanda yake su kaskantattu ne, su wulaƙantattu ne, wannan shi ake nufi ainihin tasayir haddi. Wal mashayu fil ardi, tafiya a doron ƙasa, marahan huwa ita ce ala mashayu, tafiya bataran wa kibran, ta rena mutane, ta girman kai. Irin ka ringa tafiya, kana tafiya irin ta kai tafiyar ka daban take da mutane, ta da take nuna rena mutane, wulakantar da mutane, girman kai da mutane. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhuran, ay Allah baya son mustakbirun ala nasi, mai girman kai ga mutane, muta'azimun alaihim, mai nuna shi ya fi su daraja, ya fi su girma, ya fi su ɗaukaka. Fakhurin, abin da ake nufi da fakhurin, fakhurin bi nafsihi, mai alfahari da kansa, karan kansa sai ya ringa nuna ma shi ya fi ku daraja. Au quwwatihi, ko mai alfahari da ƙarfinsa. Aw malihi, ko mai alfahari da dukiyarsa. Aw zakaihi, ko mai alfahari da kwakwalwarsa. Shi ya yi saboda yana ganin ya ɗara ku ƙwaƙwalwa, ya ɗara ku dukiya, wanda ga ya ringa alfahari da wannan. Ya ɗara ku ƙarfi, ya ringa alfahari da ƙarfinsa. Ya ɗara ku ilimi, ya ringa alfahari da ilimin nasa. Wannan shine ma'anar fakhur. Wani Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya yi hani anil mashayi fil ardi takabburan, tafiya a doron ƙasa dan girman kai. Faqala, Allah shine ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kar ka ringa tafiya a doron ƙasa kana mai girman kai. Innaka lan takhriq al arda, duk girman kanka ba za ka keta ƙasa ba, ba za ka tsaka ƙasa ba, duk ƙarfinka, duk girman kanka. Walan tabluga al jibala tulan, duk girman kanka, duk tsayinka, Allah ya wanda ya fi ka tsayi, ba za ka kai duwatsu ba. Duk wannan yana nuna mana ne saboda ka rinka rankwafowa, ka rinka ganin in kai kerere ne, ƙato ne, dogo, duk kafin mutane tsawo, ka rinka tunani duk tsayinka ba kai duwatsu ba. An gane, ba za ka san duwatsu ba ya ka zagaya duniya ma mala. Irin duwatsu ma na ƙasan ma ya ƙanana ne mala. Allah ya ka zagaya duniya za ka rinka ganin duwatsu manya-manya malam a duniya. An gane, to ko na ƙasar mu ai ba wanda fi dutsen ƙasar mu ma tsayi a nan ƙasar ma, irin yadda muke mu gajerun mutane mala. To in kai kana takama da tsayi, kana takama da ƙarfi, baka kai dutse ba, baka kai ainihin dutse ƙarfi ba, baka kai dutse tsayi ba, wannan yana sa ainihin ya rankwafo da kai. Wa idza kana min sulukil mutakabbirina, idan yana daga cikin ɗabi'o'i na masu girman kai, alamashayu fil ardi, tafiya a doron ƙasa marhan da girman kai, to fa min sifati ibadillahi, to yana daga siffofin bayin Allah, alamashayu fil ardi, tafiya a doron ƙasa, tawadu'an, suna masu kaskantar da kansu. Dama haka suke, kishiyoyi ne bayan Allah. Duk bawan Allah na gari yana tafiya a doron ƙasa ne tafiya irin ta masu kaskantar da kai. Duk wanda kaga kuma yana tafiya a doron ƙasa da girman kai, to yana daga cikin waɗanda suke kishiyoyin bayan Allah na gari. Allah yana cewa wa ibadur rahmani, kaga bayan Allah ar-Rahman mai tausayi, allazina yamshuna alal ardi, su ne wanda suke tafiya a doron ƙasa haunan, sannu sannu. An.
An gane, cikin tawalu, cikin kaskantar da kai. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana ta wauta, qalu salama, su ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Su nema musu gafara suke yi. Shine kamar yadda na gaya muku, idan wawa ya zagi bayan Allah na gari, cewa suke su kuma ka samu da suke cewa Allah ya gafarta ma. Idan ka zinduma masa zagi, sai ce Allah ya gafarta ma. Idan wawa ya ƙara zinduma bawan Allah mumini zagi, sai ce Allah ya shigar da kai aljanna, aljannan ma firdausul a'la. Wallahi haka sabon annabi suke yi, haka tabi'i na maka rawaito suke yi. Malam, in ka ƙara mata uku ma, sai ya ƙara mulmulo ta addu'a mai kyau ya ƙara ma. Haka suke yi. Allahumma ja'alna minhum. Wa kana salafu, kana ji, magabata sabai ake nufi da wanda suka biyo bayan su, ya tahaffazuna fi mashaytihim, taka tsantsan suke a wajen tafiyar su, dan kada su yi tafiya irin ta masu girman kai. Fa an Khalid ibn Ma'dana, an karbo daga Khalid dan Ma'dan, ana Amr bin al-Aswad al-Ansi, daga Amr dan Aswad al-Ansi, annahu kana, ya kasance Amru bin al-Aswad al-Ansi, idza kharaja min al-masjid, idan ya fito daga masallaci, qabada bi yaminihi ala shamalihi, sai ya kama wato hagunsa da hannunsa na dama, sai ya kama ta ya riƙe ta. Fasu ya kama ta haka ya riƙe ta dan kada ya ringa tafiya. Ka san tafiya ta masu girman kai ai buɗe hannu ake, ai buɗe hannu ake. Ai duk girman kai ta masu, duk tafiya ta masu girman kai, tafiya za ga ana yi haka, ana wani bubbudawa. To shi in ya fito sai ya ƙoƙarin ya haka, ya kama hannunsa na hagu sai ya riƙe, a haka yake tafiya, dan kada ya je yana tafiya buɗe hannun nan da yi, shaidan ya riya mamma ya rinka budawa irin budawa ta masu girman kai, sai ya haka, sai ya riƙe hannunsa. Fasu ila an zalika, sai aka tambaye shi, ɗan kare me yasa kake yin haka, akramaka Allah? Fa qala, sai ya ce, makhafata an tanafaqa yadi, tsoro nake kada hannuna ya munafunci addinin Allah, ya munafunce ni. Tsoro nake kada hannun nawa ya zama munafiki, ya munafunce ni. Na sakar kawai ina tafiya shikenan ya zama munafiki, ya ha'ince ni, ya riƙa ƙoƙarin budawa irin budawan nan ta masu girman kai. Sai yasa nake hub sai riƙe shi. Kaji fa taka tsantsanin da ake gaya ma, dan kada su je su yi tafiya irin tafiyar ta masu girman kai. Qala az-Zahabi, Imam az-Zahabi ya ce, yumsikuha, yana kama ta ne, haufan, dan tsoro, min an ya khatura bi yadihi fi mishiyatihi, kada wato ita kanta hannun nasa ta shiga hadari ta wannan tafiyar, ta rinka shiga cikin hadari, hadarin na masu girman kai, tafiya ta masu girman kai. Fa inna zalika min al-khuyala'i, domin buɗe hannu idan ana tafiya, tafiya ce ta masu girman kai. Wa kana Aliyu bin al-Husaini, Aliyu dan Husaini wanda ake ce masa Zainul Abidin kenan, jikan Annabi ne. Husaini dan Sayyidina Ali fa. Aliyu din ana ce masa Zainul Abidin. Idza masha, idan yana tafiya, la tujawizu yaduhu fakhidhaihi, baya yadda hannunsa ta buɗa hatta rabu da ainihin cinyoyinsa, wato haɗe sai yake da cinyoyi. Kamar da na gaya muku buɗa wannan, yanzu ga mutum yana tafiya na wani bubbuɗawa haka, to baya yadda hannunsa ya rabu da me, ya rabu da cinyoyinsa. Wala yuhatir biha, baya yadda ya buɗa sosai. An gane, dan kada me, dan kada yanzu ya tafiya irin tafiyar masu girman kai. Dan haka tafiya, in kana tafiya normal irin ta bayan Allah, kar ka yadda hannunka ya matsa daga haƙarƙarinka, ya matsa daga cinyarka, ya zama yana ɗan fara da cinyarka. Amma duk wanda zaka yana tafiya yanzu, ba ganin ko yan daba ba haka zaka suna yi ba dan Allah. Ai duk ɗan daban da ya to ka ringa kallon tafiyar, zaka tafiya ce yana nuna isa, ko yana nuna yanzu ba wanda ya isa da shi, yanzu duk wanda ya haɗu ya iya make shi ma, ko da takobinsa da man zarkaɗe ɗaya a bayansa, ko da wukarsa. Ba haka za ka suna yi ba? Zamanin mulkin Buhari na farko ba daina suka yi ba, da aka rinka dankarsu ana kamawa, ko sai ga ɗan daba ya yana tafiya normal irin ta mutane. Ita ce tafiya ta masu girman kai, a rinka lura dan Allah, ana ganewa. Idalatu thawbi wa jarrihi ala al-ardi, malam yana gaya maka yana daga wani tasiri, yana daga suluk, alama ta wannan mai tafiyar, wannan girman kai ne, alama ce ta girman kai, mutum ya rinka sakin tufafinsa yana jan ƙasa, ya yi shi mai tsayi sama da halittarsa. Ka je a auna ka, an gane, a yi ka sama da, kada a auna shi ya haura sama da ainihin halittarka. Daidai idan sawunka ake so ya tsaya, kada haura idan sawunka. In ya haura idan sawunka, wuta balbal. To haura idan sawu har ka ga ina takewa ma, yana jan ƙasa. Mata ne kaɗai sun ya ja ƙasa ba matsala, amma yanzu kai babbar riga Ya rinka jan ƙasa, a bayanka ta rinka jan ƙasa, wandonka ya rinka jan ƙasa, alama ce ta girman kai. Haka Allah ya ce, haka annabi ya ce. Dan haka babu wani wanda za mu ga yana yi mu ce ya ce a ai ni ba ina yi ne da girman kai ba. Sai mu ce a ai suluki ne, ba a zuci ba ne abun, suluki ne. An gane ma'anar suluk shine abin da yake gaya ma, siffa ce. Duk wanda ka gan shi yana jan tufafinsa, yana jan ƙasa, suluki ne, shine shiga ce, yanayi ne na masu girman kai. Abin ba a zuci ba ne. Da Allah ana ganewa. An ibn Umar, yana an karbo daga Ibn Umar radiyallahu anhu, anna rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la yanzuru Allah, kun ji fa, Allah baya duba, Allah baya kallo, ila man jarra thawbahu, wanda yake jan tufafinsa, khuyala, girman kai ne. To kenan suluki ne, duk wanda yake jan tufafinsa to alamun mai girman kai ne, khuyala saboda girman kai. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, qala al-ulama, malamai suka ce, al-khuyala'u wala makhilatu wala badaru wala kibru wazahu wattabakhaturu. Kaji sojan guda nawa? Al-khuyala'u wala makhilatu wala badaru wala kibru wazahu wattabakhaturu, kulluha bi ma'anan wahidin, dukkan su ma'anar su ɗaya. Amma a hakika akwai dan bambanci. Sai ka tafi ka samu furuqul lughawiyya. Yanzu ya kamata mu lalubo littafin nan, al-furuqul lughawiyya, ina da shi ne. Yanzu da za mu ɗauko shi, Abu Hilal al-Askari zai gaya ma ya ce duk ma'anarsa dai, amma akwai ɗan bambanci. Idan a girman kan misali ya ɗaru daga kaza, to shi ake cewa huyala'u. Idan a girman kan kamar yanzu mun fahimci idan mutum jan tufafinsa ya shi ake ce mar huyala'u. Ina fata an gane, an gane da kyau ko? Kaga ai girman kai ne, amma jan tufafi yayi. Idan misali rena mutane yake yi, sai a ce girman kai ne amma na baɗaru, baɗari ne wannan. Dan Allah ana ganewa. To irin waɗannan bambancin duk sai ya kawo ma malam, ba kamar irin Hausa ba ne. Mu yanzu zan ce na gida, na kwanta, ko eh za a ga da gida da kwanciya mu ma ko da ke mun dan bambanta, dan da dan bambanci ne ma. Dan yanzu na ce na kwanta, ba wai zai gano kawai kwanciya kai ka bararraje sosai. Amma an ka ce kishin gida, to amma duk za ta yi ɗaukar ma'anar da Hausa. Dan jirki da jirkicewa malam, haka ne, da dan jirkicewa da kishin gida. Kaji ma ni na ji jirkicewa. To kaji da jirkicewa, a duk za ta yi ɗaukar ma'anar magana ta gaskiya. Da zama, ka gane, kwanciya, jirkicewa, dan kishin gida. Lalle jirkicewa da a zaune yake, ko ba haka ba ne? Ya dan jirkice, ya dan kishin gida, ya dan kwanta. To Balarabe duk kalmar da kaji an ce ma ta kai 30, ta kai 40, kaji an ce ma bi ma'anan wahidan, suna da ɗan bambanci basiɗan ko yaya, suna da ɗan bambanci. Wannan littafin yana da muhimmanci malam, kuma saninsa yana da kyau, saboda saninsa ne idan ka zo karatun Alƙur'ani za ka rinka jin garɗin Alƙur'ani, za ka rinka jin ma'anar Alƙur'ani fiye da ka ce yau bari ɗauko fassara Alƙur'ani da Hausa rinka fahimtar me ma'anar Alƙur'ani da Hausa. Wallahi ba za ka ji garɗin Alƙur'ani ba, ba za ka iya fahimta sa ba fiye da ka je ka iya Larabci, ka san kalmomin Larabcin, ka zo kana karanta Alƙur'ani da yawa wata magana ka ji kana murmushi kana dariya, saboda kai kaɗai ka san ma'anarta. In ban da iya Larabcin da kai, wancan da bai iya Larabcin ba wallahi bai zai san ma'anarta ba. Wancan da ya ɗauko tafsiri na Hausa ya san wannan ma'anar, wallahi ba zai fi ka fahimta ba, ba zai fi ka jin daɗin garɗinsa ba. Sai yasa ban da ra'ayin fassare Alƙur'ani da Hausa, ban da ra'ayin fassare hadisan Annabi da Hausa, wallahi ba kana ba ne. A ƙyale ku je ku iya Larabcin, ku fahimta, ku zo ku rinka karanta, ya kun fi jin garɗin abun. Ina fatan an gane, saboda da Larabci shi yake fassara Larabci, amma ba da Hausa a furka fassara ma abubuwa ba. Dan Allah ana ganewa, ba za ka fahimta sosai ba. Ku zage dan zai ku iya Larabci ya ku bayan Allah. Wannan littafin yana da kyau. A kwanaki duk na sha ganin sa, ba maki yanzu ma akwai shi a kasuwa. An gane, na riɗe da siyan sa dan na fi shekara 10 da siyan sa, ina da shi. Ya ce kullu ha bi ma'anan wahidin, kaji ba ya ce dukkan su ma'ana ƙwaya ɗaya ne. Shi muke ce masa mutaradiful alfazi. Ko ka je ka sai littafin Mutaradiful Alfazi, shi ma yana da kyau. An gane sunan littafin wani ne shi ma yi shi, na manta waye yi shi. Wa yuqalu, ana cewa khala rajulu, sai ka ce wa khatala ihtiyalan idza takabbara, idan yana tamaka. To kaji ai kaga yanzu akwai takama ma ko?
Yanzu takama, kaga duk mutumin da yake takama siffa ce ta me? Siffa ce ta girman kai. To ita ce za ka yi amfani da almakhila. Dan yanzu in tafiyar da yake yi tafiya ce irin ta takama, yanzu duk Bahaushe ya san jama'a kalmar takama, to sai ka ce ihtala, ba za ka ce takabbara ba. Amma kuma kaga duk mutumin da yake takama, dan Allah siffa ce ta me? Siffa ce ta girman kai. Dan Allah ana ganewa? Yayi ne kai tsaye ka fasara ka ce yana girman kai. Amma a wajen jama'a yayin muka ce takama yake yi, to kowa ya san siffa ce ta me? Ta jiji da kai, ta girman kai. Gashi yanzu na ce ma girman kai, takama, jiji da kai. Dan Allah ana ganewa? To duk irin waɗannan ne. An Jabir bin Sulaimin, an karbo daga Jabir dan Sulaimin radiyallahu anhu kale ce, qultu, nace, ya Rasulullah, ya annabin Allah, ahid ilayya, ya annabin Allah, ya mun wata wasiya. Shine ahid ilayya, wani umarni ne na musamman da kake tunanin mutumin nan wataƙila ba za ka ƙara ganin sa ba, wataƙila kun rabu, yi ma wata wasiya, wataƙila in ka riƙe ta ita kaɗai za ta amfane ka duniyarka da lahirarka. Shine al'ahadu. Ƙala, annabi ya ce, la tasubbanna ahadan. Alon ku ji da kyau, ka taɓa zakan ka zagi wani mutum, ka ji hadda nuna taukidi, la tasubbanna ahadan, kar ka zagi wani mutum kowaye. Kaga kenan abin da yake, ko ɗanka ne kar ka zaga. Dan ɗanka ne zaka ce wataƙila kana da yanci, ko ba haka ba ne? Ƙala, ka ji wannan bawan Allah Jabir bin Sulaiman ya ce, fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Kaji ba? La ilaha illallah, ba la ba. Allah ka ba mu ikon bin annabi, Allah ka lamunce mana bin annabi. Ce tunda annabi ya ce la tasubbanna ahadan, ya ce ban taba zagin bayan annabi, ban taba zagin wani ba, ɗa ko bawa ko raƙumi ko tinkiya, rago, kaji ba, ba ma ɗanka ba, dabba, wannan bai taɓa zagin ta ba. Wannan shine cikakken biyayya ga annabi. Daga ran da annabi ya ce ma kar ka yi, kar ka ƙara. Allah wallahi waɗannan mutane daban Allah ya yi su. Ya Allah kai mana, ya Allah kai mana, ya Allah kai mana da rahamarsa. Jama'a kuna ji? Ƙala, sai annabi ya ƙara masa, wala tahqiranna shay'an min al-ma'rufi, kakkare na duk kankanta abu inda aikin alheri ne. Dan Allah ku ji ba. Wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf, duk wani abu da ka san aikin alkhairi ne shine ma'ruf, karkare na shi duk kankanta sakai. Yanzu wani bawan Allah da ake ba mu labari, me dalilin da aka yi mafarki da shi, me dalilin da ka shiga aljanna? Malamin alqur'ani ne, mahaddacin qur'ani ne, marubucin qur'ani ne. Yace wata rana ne kawai ina rubutun alqur'ani, sai kuda ya hau kan tawadan malam yana sha. Yace wallahi ya saurara ya nutsu, sai da ya gama sha ya ƙoshi sannan ya tashi. La ta kiran min al-ma'ruf, ya mutum ya rena wannan abu. Kuda ya hau kan tawada yana shan tawada ya nutsu sai da ya gama sannan ya daga. Shine saboda Allah ya ce na gafarta ma, shiga aljanna. Da Allah ba ma'rufi ba ne wannan? To ka gani ai ya ishe ka wannan misalin da na bari ya isa. Kar ka yadda kare na alheri duk kankantar sa kai. Allah ka datar da mu. Wa an tukallima akhaka, duk wasiya yake mada ya ce yi min nasiha, ya ce ka ringa magana da dan uwanka, wa anta munbasidun ilayhi wajhuka, fuskarka tana mai saki. Ba mun ce ma sadaka ba ne? Eh, tabassumuka ko fi wajhi ahika sadaqa. Karkare na duk inda ka ga dan uwanka, malam zaka yi magana, malam barka da kana magana, malam fuskarka a sake, ba fuskarka a murtake ba. Ai shi ɗabi'arsa ce haka yake, shi mai fuskar shanu ne. To kar ka yadda ka ringa mai fuskar shanu, babu kyau. Inna zalika min al-ma'rufi. Kaji annabi misali ya ringa bayarwa, yin hakan sakin fuskarka yayin da zaka yi magana da dan uwanka da walwalar fuska yana daga aikin alheri, kakkare na, yana daga ma'rufi. Warfa izaraka, ga mahallin karatun ko an fara tahowa, ka ɗaga izarinka, wandanka. In masu al'adar ɗaura izari ne shine kamar zani, al'ada ce ta mutane malam, Larabawa suna yi, ba su ba, mutanen Pakistan, ƙabilu da dama na ƙasar gabas. In ka je Saudiya za ka rinka ganin su duk sun zo kowanne da irin wannan zanin. Yanzu ka kalli irin su Pakistan, duk suna da wannan al'adar malam. Su Bangladesh dama duk ƙasashe ne nan irin su ɓangaren su China ɗin nan, duk al'adar su za ga irin izari suke daurawa. To Ibo ga nan mu a ƙasar mu ma Ibo Ko ba haka ba ne ko? To al'ada ce irin ta Larabawa ma da shauran kabilu da dama malam. An gane ko da to izari sai ka ɗauke shi a matsayin wando, kai kuma riga, kai kuma an gane da kyau ko? Babbar riga kan kai ma al'ada kai ita ce wando, riga, kar ka yadda ka rinka ɗaga shi ya kai ila nisfin saƙi, rabin saƙaini, zuwa rabin ƙauri. Jama'a, kun ga ƙauri ko? Kun ga nan ka sangala nan shine ƙauri. To kaga yanda annabi ya ce rabi kenan. Yanzu nan kamar yadda na sa nuna da Allah ai yayi rabi ko? To iya nan ake so izarin ka ya ringa tsayawa. Zaka ringa ganin wasu sai annabi ya ga abin da tsauri, sai ya ce fa in abaita, ga karatun nan, idan kaga kai kaki, to ka kuwa duk mun ƙi mu ma yanzu kaki, ko ba haka ba ne? To ilal ka'abaini, ya zo iya nan idan sawaye, ga su waɗannan idan sawaye. To kar ka yadda ya haura. Lallai ina izuwa nan wannan ka ringa tsayawa iya nan, izarin ka ringa tsayawa iya nan idan sawaye, kada ya haura. Domin me? Sai ya ce wa iyaka wa isbala al-izari, shine mahallin karatun. Ka kiyayi sakin izarinka ya haura idan sawu kenan. Fa innaha min al-makhilati, haka annabi ya ce, alama ce ta girman kai. To kai kuma da yawa malam duk ana ta saki.
An rage wannan take wannan.
Eh, an rage da dama.
Samari yanzu za ka shi ma ba ma ya.
Eh. Ya, to alhamdulillah, alhamdulillah, ai duk an rage, gaskiyar magana ne da yanzu. Amma yanzu akwai su masu yi ne. To ko karatun ne bai isan musu ba, ko kuma girman kan ne dai. In karatu ya isan ma ya kamata daga nan ka daina.
Sai dai gaskiya manyan haka da dattijai ma, amma da yanzu za ga matasa ya ka gani.
Wa iyyaka wa izbala al-izari, annabi ya ce ka kiyayi sakin izarin ka ya ringa jan kasa, domin fa innaha shine mahallin karatun ku yayi da kyau. Min al-makhila, yana daga girman kai, yana daga tamaka. Kuma wa inna la la yuhibbul makhilata wa iyaz billahi. Allah kuma baya son girman kai, baya son takama, ka sake kayan ka suna jan kasa kana tamaka. Sai ya ci gaba da yi man nasihar, ga mahallin karatun nan zaka jawo layi ko ba shine mahallin karatun ba da yake gaya ma idalatin sawbu ma min al makhilati da malam ya fitar da karatun. Wa in imru'un shatamaka, idan mutum ya zage ka, wani mutum, wa ayyaraka, ya ayyara ka, shine ya aibata ka, ayyara aibatawa, ya aibata ka bima ya'lamu fika, da ɗabi'ar da ya san taka ce, ɗabi'a ce taka da kake yi wata mummuna, ya zo yana ta faɗa mutane, kai ba kai ne mai kaza ba, ba kai ne mai kaza ba, mai kaza, mai kaza. To kai fala tu'ayyirhu, kar ka yadda kai ma ka ce zaka saka, kar ka ce zaka aibata shi bima ta'lamu fihi, da abin da kai ma ka sani, me ma kai ma ka san wani aibin sa, kai ma ba kai ne mai kaza ba, ba kai ne mai karbu da shi kawai. Fa inna ma wabalu zalika alaihi, wannan masifar, wannan zunubin na aibata kan da zai koma kansa, haka kai ka tsira. Amma kana ramawa sai ku zama daidai. Haka annabi ya ce a hadisi na makaranta a cikin Adabul Mufrad ko, ya ce sai ku zama shaidana ne ya tahatara ni, duk kun zama shaidanu guda biyu kuna batsa. Kana zagin mutum sai ya zage ka, to kun zama shaidana ne ya tahatara ni. An gane? Kuma az-zulmu biz-zulmu wal badi azlam, kai ma ka zama azzalimi, shi ma azzalimi ne, sai dai wanda ya fara zagin ya fi ka zalunci. Annabi ya ce az-zulmu biz-zulmi wal badi azlam, zalunci da zalunci duk ɗaya ne, sai dai wanda ya fara, shi da ya fara zagin ka to ya fi ka zunubi a wajen Allah, kai ma da karama kana da zunubi. Kuma duk gaba ɗin ku kun zama shaidana ne ya tahatara ne, kun zama shaidanu kuna ta batsa a junanku. Wa qad istuhdisat al'anu, malan ya ce mazahiru kathiratun, yanzu a wannan zamanin namu ya ce an ainihin kirkiro, an kirkiro wasu yanayi na shiga, na siffofi na shiga, na yanayin suturu da muke sawa. An gane? Kathiratun masu yawa, dalatun alal khuyala'i, da suke nuna girman kai, fi siyabin a tufafi, gairar isbali, ko da ba isbalin ba, ka ashkali thiyabi, ma'ana ba sai fa ka ja kayanka ba. An kirkiro wani irin kayayyaki da ake yi, irin kayayyakin nan da ake yi burin-burin ma suna daga makila fa. Ka ga wando nan, an gane, riga nan a yi ta inci 10, ka gane, katuwa mai faɗin nan, ina fatan an gane, wando a yi shi ƙato ɗin nan ya rinka bululun bululun, shi ma fa minal makhilati. Kar ka ɗauka sai jan shine wa sanabiha, da nau'o'i kala kala da aka yi na kaya, wa ma yubzalu, da irin abin da ake bayarwa fil husuli alaiha, dan a samu wannan irin tufafin, Min amwalin kathiratin, da dukiyoyi masu yawa. An gane ko? Ko da ba jan ƙasa suke ba, ba ringa kiyayewa. Tubabin da zaka ɗinka a nan rika makuri ka ji an ce 100,000, shi ma min almahilati, kar ka ɗauka ya ja ƙasa. Israfan, da almubazzaranci ne wannan. Israfan wa tabziran, malam ya ce dan almubazzaranci bi kasadi tafahuri, duk to kenan duk tufafin da ka siya da niyyar alfahari wa ta'azum wal khuyala'i, da niyyar kai a rinka ganin ka a cikin jama'a ka kowa kima da daraja, sai ka ji an ce ma akwai shaddar 200,000. Ita ma ina da girman kai, haramun ne san irin wannan kayayyakin. Min al khuyala'i wa ta'azumi, saboda in ka shigo cikin mutane a ga tufafin da kasa na daban ne, kai odar sama daban aka yi. An gane, kai daban ka je aka yi ma irin wannan odar. Suna daga cikin minal khuyala'i, nau'o'i ne da shedan diya yayi ne, ba wai sun ja kasa ba ko ka tsangale wanda, amma kuma a satiran kuɗi aka kashe mai yawa wanda israfan wata bazira. Wannan kuɗin sai ka ji an ce miliyan 1 mala a jikin mutum da rigarsa da agogonsa, sai ya sa kayan miliyan 1, miliyan 2. Wannan almubazaranci ne. Ga mutane ga suna nan suna wani sutura ɗaya ne da shi. Yanzu wannan kuɗin sai ya ɗinka wa mutum 1000 kaya da miliyan 1, amma ya ɗauka ya sa a jikinsa. Wannan yana daga cikin ainihin wato khuyala'i wa tafahuru wa ta'azumu wal khuyala. Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsayawa a nan wajen. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Kada in manta, amma bari in je tambayar taka, ina da ɗan sako ne guda biyu, kullum sai in manta.
Wajen jan tufafi banda mata.
Banda mata, amma su ma matan kada ya haura ɗani ɗaya, kar su zuba da yawa. Har matan su ma da tsari. Annabi ya ce sun iya sakin sa, amma kada ya haura kuma ɗani ɗaya. Yanzu ita ma macen idan ya haura ɗani ɗaya, yanzu akwai waɗansu kiristoci da za ka sai an rubo shi. To kaga wannan akwai koyon Yahudawa ne. Kaga ita ma an taya wannan minal khuyala haramun ne.
Kiristoci kaɗai ba, a wajen biki mata.
To ka gani abin da nake nufi ne dai, ai su suka kirkiro ko kuwa kaga kwaikwayon su ne. Dan Allah ana ganewa Yahudawa kwaikwayon su ne. Yanzu sai ka tashi bikin yarke sai aka zabga muku irin wannan rigar, ga kannanta nan sun roƙo, haramun ne. Kwaikwayon Yahudawa haramun ne, annabi ya ce. An gane, kowace irin ɗabi'ar su ma an ce mu canja namu tsarin mu yi, kar mu kwaikwaye su. Balantana wannan shi kansa ya zama min alhuya layi, tunda za a yi shi wajen bandin biyu, bandin uku, haka za a zuba, haramun ne. Ban ji ba. Eh, daman kiristoci ne ce masu ke yi. To kaga kana yi ka kwaikwaye su. An gane, to haramun ne. Yanzu mu ma a bukukuwan mu ringa yi, sai Allah ya kwashi albarka a bikin. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Akwai saƙonni guda biyu da nake so in isar. Sako na farko, na daɗe kullum na son in sanar, sai in sha'afa, sai in manta cewa mu yi wa ainihin wato mai girma mai gari, mai garinmu, an gane, ina son mu isar da godiya gare shi, kuma mu ɗan shirya da ni da ku mu je mu yi godiya, saboda ya naɗa sarkin malamai Malam Ado. Malam Ado mu kuma malaminmu ne. Ka gane, an ce an naɗa shi mai gari. A ranar da ya naɗa shi malam na samu labari, a ranar washe gari nake so in zo in faɗa. To amma kaga shi'unan rayuwa, kaga sharrin shaidan, wallahi kullum sai ya mantar da ni. Kuma ya kamata mu dan haɗu mu je mu godiya mutumin da ya karrama mu, ya girmama mu, domin gaskiyar magana yana girmama mu wallahi. To ka kuwa ya kamata mu sanar da ku a matsayin ku na abokan karatun mu. Wallahi in mun je yana ɗaukar shawarwarin mu, haka zai bugo mana waya ya ce malam meye hukuncin kaza, meye abin da ya kamata a yi kaza, abubuwa ya shawarce mu. Wanda yake irin wannan karrama mu din ya kamata mu karrama shi malam, ya kamata mu girmama shi. Kuma shugabanci ne mai kyau, haka ake buƙata. Gaskiyar magana wallahi mai garinmu, an gane da kyau ko, yana kyautata mana, yana karrama mu, yana girmama mu, ya cancanta mu ma mu kula da shi, mu rinka girmama shi, domin man la yashkurun nasa la yashkurun Allah. Ko ba haka ba ne? Haka annabi ya fara. To tun daga ran da ya nada ainihin Malam Ado sarkin lima, sarkin malaman Sharaɗa, a gaskiya kuma ya cancanta, kuma malamin mu ne. Ina fatan an gane, ya cancanta tun a wannan ranar mu je mu godiya. Kuma na ƙulla niyya din fa zan gaya muku mu je mu yi, kaga da alama kaga aikin alheri ne dama yasa shaidan ya hana ni. To dan Allah muna son, an gane, amma ko da yake dan koda ɗin tsirari ne, ina son daman zan gayyace ko Mu'awiya da waɗansu 'yan tsirari gobe bayan ƙarfe 4, in Allah ya yarda mu je mu godiya, kuma mu je mu karrama shi, mu girmama, mu ce malam mun gode. Ina fatan an gane, wannan abu yana da kyau gaskiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Daga inda muka gayyace shi za mu buɗe masallacin nan, ko daga nan ya kamata mu karrama shi, domin shi ya rinka ba mu shawarwarin yadda za mu yi. An gane, abu kaza ya kamata ku yi, abu kaza dumu dumu, haka ya zo ya karɓe mu hannu huɗu, haka ake buƙatar shugabanci. Bai taɓa nuna ƙyanƙyami gare mu ba.
Ina fata ana gane da kyau ko, tare da cewa ba aqida mu da shi ba, shi ba Tijjani ne, mu kuma Ahlus sunna wal jama'a ne. A irin wannan ya gana ta kinke mu, ana ta tunanin a wulaƙanta mu, a tozarta mu. Ina fata an gane. Gashi ɗauko ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ce shi wannan abu ne gaskiya da ya kamata a karrama kamar da nake gaya muku. Hatta walimar da muka yi muka ci sa shi ya sababa aka ba mu, ce ku je wajen wani ku ce muku taimako. To kaga wannan abu ne mu karrama mu girmama shi. Gaskiya mun gode, Allah ya ƙara shugabanci mai kyau, Allah ya ƙara tsare shi da mutuncinsa da darajarsa, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Yana da kyau za mu je goben Allah da bayan ƙarfe 4 sai mu ce ga dukkan wanda ya samu dama ya zo nan bayan ƙarfe 4, sai mu je mu ainihin wato yi magodiya din. Magana ta biyu da nake so in isar cewa alhamdulillah mun buɗe makaranta, kuma alhamdulillah ɗalibai suna ta zuwa. Ina fatan an gane ko. Yau jiya zuwa ji shine kwana 3, yau hutu ne da gobe, daga Asabar gobe za mu fara gabatar da karatuttuka yadda muka tsatsara. To gaskiya kamar yadda muka ɗau tsarin, akwai 'ya'yan marayu, duk wanda dan 'ya'yan marayu kala biyu ne. Akwai marayun da ana ɗaukar nauyinsu, suna da dukiya, ana ɗaukar nauyinsu. Irin waɗannan marayun ba za mu ce za mu ainihin wato shigo mu karɓe su kuma ba tare da sun biya kuɗin fam ba. Akwai to 'ya'yan marayu kuma wanda mun bi diddigi lilis ne, irin wanda dama ma ba a karɓe su ba sai ta gari a gari su rasa yadda za su yi karatu. To irin waɗannan fa duk kyauta muka ba su. A yanzu haka muna da wajen 35, duk kyauta muka ba su. To kaga irin waɗannan uniform ɗinsu ma da littattafan su ma zai zama masa da ɗan matsala. Ina fata an gane. Dole irin waɗannan a sanar da al'umma an za a taimaka musu, yana da kyau a taimaka musu. Irin waɗannan duk kyauta muka ba su fam, suna nan mun rubuce su, za mu ware fayil ɗinsu ma daban. An gane. Hagan ya gagara kuɗin wata ma ai ba laifi ba ne, dole a ƙyale su. An gane, daman shine manufofin. An gane. Akwai waɗanda duk wanda muka zo za mu sayan man da fam ɗin nan yana da yaya uku, kuɗin yaya biyu muke karɓa mu ce kaje. Ai kaga dai an ƙara kyautatawa, ko ba haka ba ne? Kai wani ma kuɗin ɗaya na karɓa ne, sai in ce a karɓi kuɗin ɗaya, biyun nan malam a ƙyale su, dan shi ma yaka iya kallon sa, ai akwai gajiyayyun mutane, ko ba haka ba ne? Da kuma wanda ma suna cikin mu, kamar yanzu irin duk yan kwamitin masallacin mu, duk wanda ya zo malam sai in ce a'a ai a bashi ma gaba ɗaya. Ina fatan an gane ko. Idan ɗan kwamitin masallacin namu na ga yana ɗan ƙarfi, sai a ce a karɓi ɗaya ma misali, kamar yanzu Alai Sabi'u cewa ne a karɓi ɗaya, ko ba haka ba ne? Ya zo da yaya uku, na ce a karɓi ɗaya. A duk wannan yana da kyau. Ina fatan an gane. To wannan irin yanayin da duk muka gabatar kenan, wannan yana da kyau dai. Allah madaukakin sarki ya tallafa mana, ya shiga cikin lamarin namu, ya sa mana ikhlasi da rahamarsa dan jin kai. Irin burin da muke da fata da shi, Allah ya tabbatar mana. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da yaran nan. An gane, domin gaskiya tsarin da za mu yi har baki, tun daga baki za a fara, sai an koya yaro baki wanda yana da wahala, sai an jure. Ina fata an gane. To sai sa za ga littafan ma har da littafin koyon baki duk za mu gabatar da su insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya shiga cikin lamarin mu gaba ɗaya, duniya da lahira. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma ajirna min ash-shaytani wa min ash-sharri kullihi. Allahumma ajirna min ash-shaytani wa min ash-sharri kullihi. Allahumma ajirna min ash-shaytani wa min ash-sharri kullihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.